Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A tabbas 'yan arewa sun shiga uku. 'Yan arewa sun shiga uku. A wannan wani shago ne na wani ɗan arewa kuma ɗan asalin jihar Zamfara a ƙaramar hukumar mulkin Gusau, wanda Allah ya ma nasibi a jihar Edo, wanda ya je da sunan irin dai nema, wanda Allah ya samu abin albarka har ya kai ga cewa ya samu jari wanda zai buɗe kamfani na musamman wanda za a rinƙa hulɗoɗi na abin da na harkokin sadarwa, tun daga rijistar layi, sai da wayoyi, al'amuran da shahi POS, da kuma al'amura da na shahi harkokin dai kuɗi da cazoji da sauransu. Wanda kwatsam rana guda gwamnatin waccan jihar ta ba da umarnin rushe wannan matsugunai nasu da ke jiharta. Wanda idan mun ka duba kusan duk daren Allah ta'ala mukan haɗu da labarai na irin waɗannan abubuwa waɗanda ake yi ma 'yan arewa a kudancin Najeriya. Wanda kuma abun mamaki, za ka ga cewa kasuwa wadda an ka tabbatar da cewa Hausawa ɗai ne 'yan arewa ke zama a cikinta, su ɗai ne, ita ɗai ce za a ɓullo a ce gyara za a yi ko wani abu, wanda za a ba da short notice. Amma kafin wanda an ka tabbatar cewa da wahala ma su iya kwashe kayansu, wanda da zarar lokacin ya yi in sun kwashe, in ba su kwashe ba, za a zo a murje wurin ne a ce za a yi wani abu, waya Allah a yi abun ko kuma ba za a yi ba. Wanda kamar yadda muka gani na wurin fili ne na Allah ta'ala, wanda wannan bawan Allah hulɗa yake da kamfani, matashi ne, wannan matashi ne. Allah ya samu abu ne albarka, duka shekaru ne ba su wuce 20 zuwa 30 da wani abu, wanda aƙalla akwai yara da dama.
Eh, bari sai sun gama aikin sai mu samu kayan toci.
Wanda wasu su 'yan Zamfara ne, wasu kuma 'yan can ne, 'yan al'umma su ne ɗauka suna cin abinci. Amma kasancewar shi Bahaushe ne, musulmi, ɗan arewa, an kama kasuwar ko in ce an kama wurin wanda
Na? Baba, suna nan kasuwar mu.
Ba da yawa ba, Allah ne ya samu abu kuma ya nemi Amma saboda girman da
Ok, ta. Eh, ina nan kasuwar mu wajen shagon TK.
An ka ɗauka mai wannan mataki.
Nan shagon TK, kasuwar mu inda muka aiki.
Kusan mafi yawan jihohin arewa
Eh, ina wurin, yana nan wurin, ina wurin.
Duk lokacin da aka ga ɗan arewa ko in ce 'yan arewa sun taso suna samun arziki a wuri, sai a zo a masa wannan. Wanda wannan kuma akasin abin da ke faruwa ne a arewacin Najeriya. Domin a arewacin Najeriya ne za ka ga ba wai a ce mutum ya abu a gidaje da manya-manyan kamfani ne za ka 'yan kudu kuma su ci arzikin su lahiya, su nemi aikin gwamnati, su nemi abin da ma kuma ɗan arewa ɗin nashi ne, amma kuma sai a ɗauka. Wannan babban ƙalubale ne ga al'ummar mu da shugabannin na arewa. Dole mu tashi mu farka, mu yi kishin kawunan mu, mu taimaki kawunan mu, domin wannan cin kashi ya yawa. Kuma in mun ka tsaya to za a waye gari cewa wallahi an kai mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.